Alhamdulillahi, labarin wani aboki ne da abokinsa, inda shi ɗaya abokin ya wayi gari mahaifiyarsa tana cikin wani irin critical condition, cikin wani irin matsanancin rashin lafiya. Kuma aka wayi gari bayi da kokobo tare da shi. Ganin haka sai gauga zuwa ga abokinsa domin ya rufa mashi asiri, ya bashi wani abu wanda zai sai wa mahaifiyarsa magani. Ana nan ana nan, sai shi wannan abokin ya ce masa to ya dawo kamar ƙarfe 4 na la'asar. To gab da kusan la'asar ɗin da ta yi, lokacin da suka aje na wa'adin su yi magana ya yi, sai ya buga waya domin ya magana da abokinsa. Ko da ya kira waya abokin sai ya ji ta a kashe, duk sirrin sai ya ɓaci. Ya rasa yadda zai da ƙarshe ya shiga gari neman ina zai samu rancen kuɗi domin ya sayo mahaifiyarsa magani. Nan ma bai samu kuɗin ba fa, bai samu ba. Ya dawo gida cikin ɓacin rai da damuwa, sai ya tarar da mahaifiyarsa ga magani a gefenta, ga kuma alamun ta sha magani, alamun fara'a da murmushi da alamun samun sauƙi daga jikin mahaifiyarsa. Sai ya ce, a to yaya haka? Ya ga mahaifiyarsa ga magani ga alamun sauƙi tare da ita, ke tambayar ƙaunarsa uwarsa. Ta ce, ai abokinka ne wani, wannan da ya nemi bashi yake ci musu dawo ƙarfe kaza. Wannan abokin ne ya zo ya kawo mahaifiyar magani na matsalolin da ke damunta, ya kawo mahaifiyar. To shi kenan sai ya ce a'a, sai ya fito waje yana sauri don ya ga ya haɗu da wannan abokin nasu. To bayan ya fito sai ya ki cibi, sai ya haɗu da shi, sai ce ai na kira waya kare ta kira domin alƙawarin da muka yi na ka bani kuɗi in sai mahaifiyar ta magani. Sai ce ai bayan mun yi waya ɗin, kai tsaye ya yi sauri ya tafi domin ya sayar da wayar shi don ya saya mahaifiyar abokinsa magani bisa rashin lafiyar da ainihin take fama da shi. To ka duba, in kai ne za ka yi ma abokinka haka? Sannan kana da irin wannan abokin da zai rufa maka wannan asirin ko baka da shi? In baka da shi sai yaya? Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu.